Ɗaya daga cikin magidanta da ke nan Najeriya wanda ya saba ɗaukar hotuna duk bikin sallah da ake gudanarwa tare da iyalansa mata da mazansu kamar yadda kuke gani. Inda a wannan babbar sallah ma bayan na ƙaramar sallah da ya gudana, a daidai wannan gabar Baba Lawan ya fito da sabbin hotunan iyalansa da suka haɗa da matansa na sunna ƙwaya huɗu da kuma tarin 'ya'ya maza da mata kamar yadda idon ku yake gane muku. Wanda a bisa al'ada kusan kowane lokaci idan ya fidda wannan hotuna sukan ja hankalin al'umma tare da tofa ra'ayoyin bakinsu da kuma sanya wa iyalin nasa albarka. Sai dai a wannan karan za mu iya cewa wannan babbar sallar ta sha bamban da kowace sallah. Domin kuwa irin shigar da Baba Lawan yayi shiga ce da ta bambanta da dukkanin shigar da aka yi a sauran sallah da suka gabata. Duba da irin babban yadi da aka ɗinka da kuma babban ɗinki mai tsada kenan da ya yi wa kafatanin 'ya'yansa maza da mata har zuwa iyalinsa da shi kansa. Wanda bisa al'ada daman hakan sukan yi, sukan fito da komai iri ɗaya tun daga kan huluna da riguna da duk abin da ke sanya a jikinsu. Magidancin mai suna Muhammad Awwal Suleiman ya wallafa wannan a shafinsa da yammacin wannan rana ta Litinin 17 ga watan 6 na shekarar 2024, wato ɗaya ga sallah kenan, tare da yin addu'a da kuma gode wa Ubangiji Subhanahu wata'ala da roƙon Allah ya karɓi ibadunmu da muka gudanar na wannan sallah babba kamar yadda kuke gani. Zuwa yanzu dai tuna al'umma suka fara tofa ra'ayoyin bakinsu tare da bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kamar yadda suka saba bayyanawa bayan Baba Lawan ya wallafa hotunan nasa da na iyalansa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.